Kusan rabi. Ka gane? Sun zo dai sun same sun bubbuga mana gida da bindigun, suka ce mana mu fito. Mun ɗauka cewa ma duk gidan suke buƙata. Sai muka fito, sai suka ce shikenan. Suka soma abin nan, suka soma abin da suka soma. Mu dai mun gan su jiya da dare. Mu ba mu sani ba, ba mu san dalili ba ma na rusawar ba. A to, ai ba wani dalili za mu taimaka su dai, kawai su ce mana dai mu fita dai mu fita. Shi akwai baƙi ma 'yan biki da suka zo da dama, duk sun fito da kayansu. Sai suka ce a'a, sai suka ce su su koma. Ya nan suke buƙata. Wai ana karatu ne a gidan. Mun ce to ai ba mu san, ba mu ga doka da ta hana a yi karatu a cikin gida ba.
Lokacin da abubuwan suka faru, mutanen gari sun zo nan sun jajanta, kuma sun yi magana cewa lallai wannan zuwan da suka yi mai dalili, suka ce ba su da buƙata, kawai an ba su go ahead ne. Akwai ma wani wanda ya zo ya magana, wannan mai gidan makocinmu, ya ce idan bai tafi daga nan gurin ba za su harbe shi da bindiga. Shine sai koma gida yana kuka.
Gaskiya mutane sun ji zafi, abin ya dame su, ba su ji daɗin wannan abin da yake faruwa ɗin ba. Gaskiya. Ai hana daga kowane fito sai su haske shi da coci da su ɗaga gwara sai ya koma gidan shi. Abin da suka rufe kenan.
To da yake muna da jagoranci, muna sauraro ne mu ji abin da jagoranci zai ce da mu, sannan kuma mu ce wani abu a kai.
A nan dama bai cikin tsarin da za a rusa. Me za a nan? Shi dai ya so i haka ne kawai. Ya nuna shi mai mulki ne.
Ba dan ainihin jagora yadda ya ɗaura mu akan cirga abin da ya kamata mu yi ba, shi yasa muka tsaya akan iya inda jagora Malam Zakiya Fiza wallahi ya tsaye da mu. Insha Allah.
Wala to mu dai mun ba su da Allah ne tukuna. Kafin mu san abin da za mu yi. Mun dai Allah ya isa.